Alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, dha'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, lam alif, hamza, ya'un. Zan maimaita: alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, dha'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, lam alif, hamza, ya'un. Sai alharakat. To yanzu mun yi alhuruf wanda muka ce su ne tushen gini, ko mu ce idan za ka yi gini su ne a matsayin bulallaka. Sai kuma filasta da ko na ce simintin da ake sawa don liƙa bulallaka ginin ya tashi, su ne harakat, harakoki. Su harafin a karan kansu ba za su baka ma'ana ba sai sun ɗauki haraka a kansu, shine da ma'anarsu za ta fita. Haraka ko mu ce wasali a Hausance da yake koya mana, akwai wasali ya rabu gida uku. Akwai wasalin fataha, wasalin kasara da wasalin damma. Wasalin fataha kamar yadda malam ya rubuta haka ake rubuta shi, dan ja ne ake yi haka a saman harafi. Shi ne wanda za mu fara. Malam ya ce alhuruful maftuha, harafan da aka yi musu fataha. Na farko alifun, aka yi masa fataha sai ya zama a. Sai ba'un aka yi mata fataha sai ta zama ba. Wannan kamar shine a wasalin mu namu na karatun Hausa shine a matsayin a, e, i, o, u. To wannan a din ta farko shine wannan. Kamar yadda in ka rubuta harafin ba sai ka rubuta wasalin a sai ka ce ba. Harafin ba in ka rubuta wasalin e sai ka ce b. To wannan shine a ɗin nan, a din ta farko. To a, ba, ta, sa, ja, ha, kha, da, za, ra, za, sa, sha, so, do, ba, va, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, la, a, ya. Mu lura, malam ya kawo mana bambancin rubutu. Ta'un ana rubuta ta yanayi uku: in ta zo a farko, in ta zo a tsakiya, idan kuma ta zo a rabi. Haka kafin tana iya ɗaukan wannan rubutu ko wannan rubutu. Ha'un in ta zo a tsakiya, in ta zo a ƙarshe. Haka ma ya'un. So ta'un in ta zo a farko, ta zo ta'un maftuha, wannan ita ce rubutunta. Sai ta'un marbuta ko ta'un sakati in ta zo a ƙarshe. Wannan idan harafin da yake gabanta ko da ya gabace ta baya karɓar, harafin da take a gabansa baya karɓar haɗewa da kalma. Haka zalika kafin idan ta zo a farko, wannan idan ta zo a ƙarshe na kalma za ka rubuta ta da wannan yanayi. In ta zo a tsakiya ko farko za ka rubuta ta a hakan wannan yanayi. Haka zalika ha in ta zo a farko, in ta zo a tsakiya, in ta zo a ƙarshe. Sai ya in ta zo a farko ko a ƙarshe. Idan muka ga misalan da malam ya kakkawo a tadribat za mu fahimci hakan sosai. Tadribatun alal fathi. Yana da kyau ɗalibai su ringa maimaitawa. Kamar yadda na ce, in aka biya sai ka dawo ka biya. In ma baka fahimci wani abu ba sai ka tare kaset ɗin ka koma baya ka ƙara ji, har ka kware ka gwani, sai ka samu sauƙi nan gaba. Kawai daga ka gani abin sai ya zama kamar shan ruwa a wurinka saboda yadda ya shiga jikinka ka saba. A, ba, ta, sa, Ja, ha, kha, da, za, ra, za, sa, sha, so, do, ta, za, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, la, a, ya. تدريبات على الفتح. تدريب الأول. Malam zai nuna mana ɗan yi tadribi saboda musaba. Wannan dalun ce aka yi mata fataha sai ta zama da, sai alifun da fataha a, sai ba'un da fataha ba, da, a.